Al'amari na ƙoƙarin menene losing control a ƙasar nan. Wai shine abin da Bahaushe yake cewa wai tura ta kai bango. Ka san duk wanda kake ta turawa a bango, ka tura shi, ka tura shi, ka tura shi, ka ƙara, ya manne, ya manne, idan ya tashi juyowa, to ba a san irin juyowar da zai yi ba. Kuma wannan shine abin da muka daɗe muna faɗi wayannan shugabannin. Kun bayanci abin da kyau, cewa wayannan matasan fa tun ana dannan su, za a zo matakin da ba za a iya dannan su ba. Tun ana lallashin su, za a zo matakin da ba za a iya ba, ba za a iya lallashin su ba. Tun ana gaya musu suna ji, za a zo matakin da ba wanda zai gaya musu su ji. Shi yasa muka faɗa, kamar yadda 'yan majalisu suka faɗa, cewa fa idan me sunan shi wannan former vice, me ne ake ce mishi, senate president ɗin nan, me sunan shi ne? Eh, Ahmad Lawal, yawwa, former menene president senate, wannan senate president nan Ahmad Lawal ya faɗa, yake cewa akwai mai yiwuwa in ba haka ba wannan stage ɗin yana iya kai mu to the revolution. Haka ya faɗa. Sannan Ndume, Ndume ne ake ce mashi kowaye wannan, me sunan shi, shi ma sanatan nan Ndume ne ko? Ya ce suna da matsalan ganin ma shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya kulle ƙofar da ko sanata ba iya zuwa ya gan shi. So kaga wannan matsalar, idan aka ce za a ci gaba tafiya haka, dama waɗanda suka rage a ƙasan nan za su ce a yi, a yi, a bari, a bari, malamai ne. To kun fara ganin an fara wa malaman bore. To duk ba babu abin da ya jawo wannan sai abubuwan da kuke gabatarwa wanda ya losing control a yau. Za ku iya cewa ya kamata a muku uzuri, shekara ɗaya ne da mulkin ku. Mutane ba za su muku uzuri ba, saboda jam'iyyar ku ita ta gama mulki kuma ita ta ci gaba da yi. Wataƙila da wata jam'iyyar ne za a iya mata wa uzuri, amma jam'iyyar ku ce ta yi mulki shekara 8, sannan ku kuka zo ka karɓa kuka dora. Kuma a ƙa'ida, hatta ba ma na addini ba, a demokuraɗiyyar da kuka tsara cewa idan an zaɓe ka za ka yi adalci ma wanda ya zaɓe ka da wanda bawa bai zaɓe ka ba, bare ma wanda yawa ya zaɓe ka. Aksarin jama'a kuma sun zaɓe ku. Saboda haka malaman da suke cewa gashi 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 suke tannan matasan nan, to ina rantse muku da Allah, ina rantse muku da Allah, in an yi nasarar danna matasa a yanzu sun dannu, to nan gaba ba za a yi. Ina ce muku cewa wai ana ƙoƙarin hana ku haƙƙin ku ba ne, an gane? Akwai darar da ake gudu ne ta lumana. Zanga-zanga ta lumana ya halatta a mulkin demokuraɗiyya, tunda ba shari'a musulunci ake ba. Amma abin da ake gudu shine, ni idan na fita da niyya mai kyau, na san wani ya fita da niyya mai kyau, wani ɓarawo ne, wani ɗan fashi ne, kuma duk ya shigo cikin wa zanga-zangar, kuma an ce kwana 10 zaya ana yi, a kwana 10 nan ba wanda zai dafa abinci ya kawo. Da aka kaga in ba sa aka yi ma aka ga shagon wani sai a balle. Daga ƙarshe kaga abin zai ƙare ne akan muya muya mu, su shugabannin bai taba su ba. Saboda haka ku yi taka tsantsan game da abin da kuke shirin yi. Ni bana hana matasa kan cewa bana cikin wanda zan ce dole wai dolen alale dole a hana matasa fitowa zanga-zangan nan, tunda sun ce zanga-zanga ne na lumana za su yi. To na farko dai a gaya musu gafa abin da zai biyo baya, saboda in kai ka fita da kyakkyawan niyya, ni na san wani da kyakkyawan niyya ya fita, sannan kuma duk Najeriya na za a fito, idan ta fashe jami'an tsaronmu za su iya control ɗinmu? Kaga ba za a iya ba. Kuma an jima ana jiran irin wa'innan damammakin a fasa mu, a fasa ƙasan, ƙasar ta shiga yaƙi, daga baya a zuwa dinga ɗiban arzikinmu. Sannan ku yi taka tsantsan da 'yan kudu. Ni har yanzu ban ji a raina cewa ɗan kudu yana son ɗan arewa tsakani ga Allah ba. Su suka fara kawo maganar zanga-zangan nan. To ina jin tsoron kar a zo a yi ingizawa, ingiza me, ingiza me kantu, su su tura ku su koma gefe su laɓe, daga nan wasu abubuwa su yi losing hand. To ni abin da nake jin tsoro kenan. Fa menene ake cewa wannan notice ne ake ba wa gwamnati Tunda sun ce 20 da nawa za su yi wa 1 ga watan August, kuma 29 ga wannan watan ko? To dan girman Allah muna aika saƙon nan zuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Duk wanda ya ji saƙon nan ya tura ta. Dan Allah ku yi abin da ya dace kafin matasan nan su yunguro. Wallahi ba za mu iya control mu ɗin nan da muke faɗa musu su ji, suke bibiyan mu, suke zuwa gaban mu su zauna su saurara. Billahi allazi yanzu ba za su saurare mu ba, an samu matsala. Kuma kar ku manta, malaman da suka fito suna kokawa, akwai maganganun da wasu suka faffada wanda bai yi daidai ba, suna zagin malamai cewa dan malamai sun hana su fita zanga-zanga. Kar ku zagi kowane malami, fahimtar sace kar ku fita, fahimtar ku ne za ku fita. A sadda ya faɗa bai zagi kowa ba. Su kuma malaman su ji tsoron Allah, su kiyaye mutuncin su. Ba za ka je wajen 'yan siyasa ka karɓi kuɗaɗe ba, sannan ka zo kullum kana ga ba wa mutane haƙuri, kana ce musu zunubansu ne ya ja musu, alhali ba ka gaya wa innan shugabannin gaskiya. Ku kuma shugabanni, duk malamin da zai zo ya anshi kuɗi a hannunku ya ƙi gaya muku gaskiya, maƙiyinku ne, maƙiyin al'umma ne, maƙiyin kansa da kansa ne shi ma. Ku ji wannan magana da kyau daga bakina. Duk malam, kuma kun sani, duk malamin da zai zo, kuma kuna faɗa kun sani, duk malamin da kuka bashi kuɗi yayi shiru ba malamin Allah ba ne. Ku kanku kun ce kuna gane malamin Allah ne da wanda kuka bashi ba zai yi shiru ba. Idan muka yi shiru muka baku, mun cuce ku wallahi, mun ci amanan ku kuma kun ci amanan kanku. Wajibi ne mu gaya muku saboda ku tsira. Ba ku buƙata nan gaba sai kun yi campaign idan har kuma talaka abin da ya dace. In kaga ana campaign, to an samu failure ne. Domin shi campaign, ai shi alheri yana da baki, ba sai ya faɗa ba, sai an faɗa ba. In kun kyautata, ai za a gani a ƙasa. In ma ba ku yi ba, za a gani a ƙasa. Sadda Zulum ya so ya haye mulki, campaign ɗin me yayi? Ya yi tenure na farko, gwamnan Borno. Da zai koma tenure na biyu, ya yi campaign ne? Yana ma da lokacin campaign nan? Amma ya wuce ko bai wuce ba, ayyukansa suka cece shi. Saboda haka idan kuka bari wannan al'amari ya faru, ba ku yi abin da ya dace ba ko, su zai iya kaiwa matakin da za ku iya rasa mulkin. Kowa a menene ake cewa, a ɓata kowa ya rasa kenan. Ma'ana ba ku san abin ba, zai iya yiwa revolution ne. Ba ku san waye ke zugo matasan nan ba. Kai dai kai ka tsince ba a media ne. To waye ma jagoran zanga-zanga? Kun fahimci abin da kyau? Waye jagora? Muna so mu gan shi waye. Idan za a yi zanga-zanga ta yan kwaduguwa, muna ganin jagoran ko baya gani? To gaskiya muna so mu san wannan jagoran da kyau kafin lokaci yayi, ya bayyana mana kansa. Mu ga mar mu baya ne mu basa mu baya, amma ba na mu baya ba ne, mu ce to ka bari tukunna sai mu yi nazari. Ko ba haka ba? Magana shi din ko interest nashi yake karewa ko menene. Kar ka zo ka tsinci a ba media ana cewa a fito, a fito. To in ka fito ka rasa wa zaka bi? Jihadi ana fita ba komanda? Ba kun ce gwagwarmaya za ku fito ba? To gwagwarmaya ana so a samu wanda zai ce a yi, a yi, ya ce a bari, a bari. Yanzu misali, yanzu kun fito, oh, ba mu yadda ba, mu yadda ba, sai gwamnati ce to ina so in saurare ku, waye shugaba? Kowa zai miƙa ne ce ni ne, ni ne, ni ne. Waye shugaba? Na kudu kenan? Na arewa fa? To shi nake magana. Sannan mai Sahara Reporters, kai malam, mai Sahara Reporters ka ce? Allah ya tsine ma wannan gidan shafin. Ko ba haka ba? In dai mai Sahara Reporter ne, Allah ya tsine mishi, Allah ya tsine wa gidan shafinsa. Shafin nan ba za mu manta da shi ba da ya ci mutuncin Annabi. Ko kun manta ne? Wayannan mutanen suna nufin da alheri ne? To ba mu yarda da su ba. Wallahi ba mu yarda da su ba. In kai in ma yan kudu ne jagororin wannan abin ko, to mu ba mu yarda ba kawai. Saboda ba mu yarda suna son mu ba. Kar ku yarda a je a zuga ku a abin da bai dace ba. Ku za ku yi nazari. Zanga-zanga ba wanda zai zo ya hana ku. Amma me, ku gane daga ina abin ya taso. Kai ya zama kalimatul haqq ne yuradu biha al-batil. Kun bayyana wani ne yake so ya amfani da ku ya cimma wani muradi. Wataƙila arewa ne ake so ta rushe, a zuwa hargitsa mu kuma muna ɗan lallaba rayuwar.
Babban gwagwarmayar da za ku yi, matasa, ko kamar yadda kuka fito da wannan abin na cewa ku yanzu ba wanda za ku zaɓa, ba tsohon da za ku sake zaɓa, to ku shiga cikin siyasan ku yi gwagwarmaya. Ma'ana a ilmance kenan ko? Ina ce dai in shugabannin nan sun tashi neman mulki, mu ɗin da suke nema, ba haka ba ne? Ashe muna da fawa har yanzu, muna da fawa har yanzu. Ashe in ba mu za su yi mulkin? In ba mu ba su goyon baya za su yi mulkin? Duk wannan hayaniyar da kaga fa ana yi fa ko a cikin shi akwai munafinci mai yawa. Bai hana kuma gobe in wani ya zo ya sake yaudaran su, ya ba su wani dan bisamanin baksin da rahim la yusmin wala yughnu min ju. A ba su wani abin da la yusmin wala yughnu min ju, a juya a yin su su ɗau randami da waye su hargiza mutane, a satan akwati, shikenan wani ya sake hayewa. Ba haka ba ne? Bai hana. Ku ji tsoron Allah, ku daina zagin malamanku. Su kaɗai suka rage muku, banda su ba wanda suka rage muku. Sarakuna suna ƙarƙashin su ne waye. Ku shugabanni, ku ji tsoron Allah. In ba mu gaya muku gaskiya ba, Allah zai tambaye mu. Ba ma so ƙasar ne ya rushe. Ku yi mulki cikin al'amura. Ba ma jin daɗi mu wuce ana tsine muku, ana zagin ku. Ba ma jin daɗin wannan abin. Ba ma jin daɗi mu ji ana la'antan ku. Ku yi abin da ya dace. Kar ku bari wannan abin ya afku ba ku yi wani abu ba. Me suke buƙata matasan nan? Ku fito da abin da ake, ku sassauta rayuwa, kowa ya samu sauƙi. Shine abin da muke buƙata. Wannan sako ne zuwa gare su matasa. Kuma ku ji tsoron Allah, ku sake lale, ku sake nazari. Su waye suka shirya asalin zanga-zangan nan? Su waye? Muna so mu san su. Sannan waye jagora a arewa, ta yadda idan gwamnati tana neman ku, tana so ta tattauna da ku, waye zai fito a arewa? A mu sake zagon tunani. Malam ba komai ba ne in ya fito kawai zaka zo ka ce ka yi shi kai tsaye. Ya kamata you have to very wise, kaza mai wayo, kaza mai tunani. Haka wannan sako ne zuwa gare su. Ku yaɗa saƙon nan, muna so, saboda lamarin nan muna jin tsoron sa, muna jin tsoron lamarin nan. In kuna da kyakkyawan niyya, ba lalle ba ne sun sana da wa kyakkyawan niyya. Ku kuma malamai da kuke ƙoƙarin ku hana su, ku wa Allah ku fito ku ga wa shugaban nan gaskiya, kamar yadda kuke haɗuwa a kamar lokacin ɓangaren Nijar ɗin nan, matsalar Nijar ɗin nan, ba malamai sun hada an jana ta fama? To ku haɗu ku je ku samu shugaban kasa. A samu malaman ɗariƙa, ƙadiriyya, menene, duka a same su ku haɗu. Sannan in ba a ba da dama ba, ku saki saƙo gaba ɗaya lokaci guda ɗaya kan mambari, ku ce lalle lalle ku ba ku yarda ba. In ka ji ana maganan a gyara, ni in gyara, shi shugaba ya gyara, ya daina zalunci, ya adalci. Ni talaka in daina tsine mishi, in mishi addu'a Allah ya taimake shi. Kai malami ka daina karɓa kai shiru, ka karɓa ka faɗa. Shine mu ji tsoron Allah. Kowa, mace a gidan mijinta ta mijinta biyayya, namiji ya ma matar shi adalci, ka wa ƴaƴanka adalci. Wannan fa ma'anan gyaran kenan. Ya za ku zo ku ce a ji tsoron Allah, a ce talakawa kaɗai za su gyara, su kuma shugabanni kuma sai a yi shiru a ƙyale su, a ce Allah ya shirye su? A ce musu za su gyara su ma. Shine ma'anan gyaran. Amma in ko zo kuna cewa talaka zunuban su ne ja musu, a wannan karatun ba zai taba shiga ba yanzu gaskiya. Ba zai shiga ba. Idan wannan abin da za su yi ba alkhairi ba ne ko, Allah ka shagaltar da su da abin da ba shi ba, ka shagaltar da su da alkhairi. Allah kuma ya sa kafin lokacin ba samu sauyin. Allah muke roko, in wannan abin da za a zo a yi ba alkhairi ba ne, ya Allah ka gaggauta shagaltar da su da abin da ba wannan ba. Shine addu'a mu ko da yaushe, a dage da addu'a. Ba ka ba za a jefa ƙasar nan ta shiga halin da Libya ta shiga yau. Haka sa idan da aka wa Najeriya ya fi sa idan da aka wa Libya. Fatan da aka wa Najeriya tuntuni ya fi fatan da aka wa Sudan. Allah ne yake kare Najeriya kawai malam, saboda masu takawa a cikinta suna da yawa. Allah ta'ala ya ƙara kare mu, ka amintar da mu, ka shirya da shugabanninmu, ka ba su dama ankara,